Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ƙarin Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Gajiya Zahida ta yi da surutun Huwaila, sai kawai ta katse wayar tana jan kwafa. Fata take yi wa Huwailan akan idan nata ya zo Allah ya sa ta ji babu abin da take so sai garan kwaki. Kuma ya zamana shine abincinta na dindindin. Sai kawai ta kyalkyale da dariya kamar wata taɓaɓɓiya. Tunowa da ko kusa Huwaila da kwaki ba sa shiri, har wani yatsa na baki zaka ga Huwailan tana yi idan aka kira sunansa, kamar wacce aka ambatar mata sunan kashi. Tun sai Mobita ta hauyi tana da komai na miyar da za ta yi, don miyar kuka za ta kaɗa kuma akwai kayan aikinta. Babu shiri ta hau yin kayanta, bata kammala ba sai wajen ƙarfe 6 da kusan 40 ta kammala komai. Ta gyara kicin ɗin, ta ɗaura alwalar sallar magariba don ana ta kiraye-kiraye. Wasu masallatan ma tuni sun idar. Bayan da ta idar da sallar ne ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, riga mara nauyi ta zura da ta ɗan wuce gwiwarta. Sai ta gyara gashin kanta da ta wanke. Tun a gida ta so ta wanke shi amma bata samu dama ba saboda damuwar da take ciki. Tana cikin taje shi ne ta jiyo motsin shigowar Ahmad, bata motsa ba har ya shigo ɗakin ya same ta. Sanda zuwa ta yi masa, ya amsa yana rage kayan jikin sai shiga ban ɗaki. Ya watsa ruwa ya fito ya nemi kaya marasa nauyi ya saka. Ya nemi waje ya zauna daga bakin gefen gado. Kallonta yake yi don har lokacin bata motsa ba. Sai ta gama gyara kan ta tattare gashin ta saka masa ribbon, sai a lokacin ne ta juyo tana watsa masa kallo tare da faɗin, "A kawo abinci? Me kika dafa?" Ya tambaya madadin ya amsa mata. "Tuwo ne da miyar kuka." Ta bashi amsa fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta san shi sarai yan sai ya nemi kawo mata wargi, ita ko wannan yanzu ba za ta sake lamunta ba. Tana kallon sa ya taɓe baki kafin ya ce mata bar shi kawai. So yake yi yayi wata maganar bayan wannan amma bata san dalilin da yasa ya fasa ba. Ta dai ga ya miƙe ya fice daga ɗakin, bai jima ba ya shigo hannunsa ɗauke da kofi. Ta san ba zai wuce shayi ba, biredin da ya shigo da shi da wata ƙunshin leda ƙanshin kamar tsire ke dukan hancinta. Ya zauna ya baje kayansa ya hauci, ko ta yi bai yi mata ba, ita ma kuwa sai ta ɗauke kanta. Ƙarshe ma tashi ta yi ta fita. Ta sako tuwonta har da man shanu da yajin daddawa, ta zauna a nan falo ta fara ci. Sanda ta kammala shi ma ya fito ya mayar da kofin kicin, sai ta tattare nata kwanukan ta mayar ta kuskure bakinta ta dawo. Zama ta yi a falon abincin ya ɗan faɗa mata kafin ta kwanta, don bacci ne fala idanuwanta. Tana jin Ahmad na waya ƙasa-ƙasa, ba dai za ta ce ga da wanda yake yi ba, ko kuma ta ce ga abin da yake faɗa, don ita sam bata ma kama zancen nasa. Wajen 10 saura ta miƙe ta shiga ɗaki ta kwanta, yana kwance sai dai ba bacci yake yi ba, wayarsa yake ta lallatsawa da alama chatin yake yi ko kuma wani abu. Sai ta tofe jikinta da addu'ar kwanciya bacci ta kwanta, bata san lokacin da Ahmad ya kwanta ba, saboda tana kwanciya bacci ya fusge ta. Shi kuwa kusan raba dare yana masha'arsa da wata yarinya da bai jima da haɗuwa da ita ba, sannan ya kashe datar ya kwanta, sai kuwa bacci ya awon gaba da shi. Washe gari da wuri ta tashi ta ɗora musu abin kari saboda yunwa da ta hana ta baccin bayan sallar asubar take samu take komawa. Ita bata fiye wani baccin rana ba idan ba lalura ko azumi yana wajiga ta ba. Baccin bayan sallar asuba take yi bayan ta yi azkar ɗinta. Tuwonta ta ɗumama, shi kuma ta soya masa plantain saboda ta san halinsa ba cin tuwon zai yi ba. Tana da ragowar garin kunu sai ta dama ta zauna tana karyawa. Tana gama ci ta hau gyaran gida. Bayan ta gama ta yi wanka, riga da skan ɗin atamfa ta saka. Duk da rigar ta kusan yi mata kaɗan saboda zip ɗin bai ma zuƙu gaba ɗaya ba. Yanzu ta lura kayanta sun fara yi mata kaɗan. Aiko ba za ta iya ba sai ta koma saka dogayen riguna. Yo ina dalili? Kallon kanta ta yi a madubi ta ga yadda take sake cikowa, sama da ƙasa sun ƙaru fiye da da, ga wani fresh da fatar ta ta yi. Sai ta murmusa tana ɗora tafin hannunta saman kan mararta. Ahmad da tashinsa kenan ya saka ta haɗa masa ruwan wanka, ta kuwa miƙe ta shige ban ɗakin ta sirka masa kamar yadda ya buƙata. Yana shiga ta hau gyaran gadon, bayan ta gama ta wuce kicin ta haɗo masa abin kari ta ajiye masa a falo. Da ya fito bayan ya shirya ya zauna karyawa sai ta shiga gaishe shi. Ya kuwa amsa yana ta zura abincin. Har yanzu da yake zaune gabanta mamakinsa bai daina zuwar mata ba. Ta sake yarda Ahmad ba shi da ta ido. Ta ɗauka zai zauna ya sake bata haƙuri ya kuma nuna mata ya gane kuskurensa. Ya faɗa mata zai gyara rayuwarsa ko ma ya daina gaba ɗaya. Ta ɗauka zai zauna da ita ya ji matsalolinta ga kuma cikin da ke jikinta.
Ai shi ma haƙƙinsa yana kansa na kula da shi har zuwa lokacin da za a haife shi. Ina son fara zuwa awo saboda likita ya ce in fara zuwa saboda ana duba lafiyar abin da nake ɗauke da shi. Tana soma magana ta lura ɗaukewar 'yar fara'ar da ke saman fuskarsa. Bata damu ba, ta ci gaba da kora masa jawabi. Ganin bai tanka mata ba, ya saka ta sake maimaita masa zancen. Aiko a fusace ya ɗago ya zuba mata idanuwa ya soma faɗin, Zahida, ba fa dawowarki gidana tana nufin komai ya canza ba. Kar ki ɗauka Ahmad ɗin da kika sani ya tafi, to yana nan, ba canza na aka yi ba. Kar kuma ki ɗauka shirin da na yi miki da kuma binki a yanda kike so tsoron ki nake ji. Ni Ahmad ba namijin da ke shayi ko tsoron matarsa ba ne, ki fita a idona. Ai na ce miki ban shirya haihuwa ba ko? Don haka wallahi babu ficikata da zan kashe akan wannan abun. Ya ƙarasa yana nuna cikinta da bakinsa. Amma ai ka san haƙƙinsa na kanka har lokacin da zai fito duniya ko? Ta watsa masa tambayar, sai ya miƙe yana balbale ta da faɗa. Shi yasa na ce ba yanzu ba, don babu wani nauyi da zai sake hawa kaina bayan naki da na ɗauko. Ki je can ki nemi mai ɗaukar ɗawainiyarsa ba dai ni ba, don ba na so gaskiya a kai kasuwa. Cikin da Allah ya azurta mu da kyautarsa za a kai kasuwa? Anya Ahmad kana da ilimi, ya dai kamata ka koma makaranta. Zahida ta faɗa tana miƙewa tsaye da nufin ta koma kan kujera. Sai ji ta yi ya kwashe fuskarta da mari yana huci ya ce, "Ni kike kira da jahili? To kin san wanda kika kira, kuma na rantse da girman Allah idan kika ishin da maganar cikin nan sai na zubar da shi. Ba wai fin ƙarfi na kika yi ba da yasa na ƙyale miki shi." Ya yi kwafa yana fatali da kayan karin ya shige ɗaki. Bai jima ba ya fito ya fice daga gidan gaba ɗaya. Zahida na nan tsaye ta ma kasa motsawa, sai kawai ta durƙushe a wajen ta saki kuka. Sai da ta yi mai isarta ta miƙe ta wanko fuskarta ta kwashe kayan ta mayar kicin ta sake gyara falon. Tana zama ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Sai ta miƙe ta buɗe. Mom ce ita da Haulat. Raba musu gefe ta yi suka shigo ta mayar da ƙofar ta rufe. Mom ta shiga gaisarwa ta kuwa amsa mata fuskarta da annuri, sai ta miƙe ta kawo mata ruwa da lemo ta ajiye a gabanta. Mom ta ce, am dama cewa na yi bar na zo na bawa ‘yata haƙuri, ban san yaushe Ahmad ya koma haka ba, gaba ɗaya tamkar ba ɗana Ahmad ba. Idan ban da shashanci, wani namiji ne zai yi gangancin kora matarsa kamar ke gida ko ya sake ta? Ai wannan shashanci ne, kuma bai san me yake yi masa ciwo ba. Don Allah Zahida ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu an yi na farko an yi na ƙarshe. Ahmad ba zai sake wulaƙanta ki har haka ba. Idan kuwa yayi to ki tabbatar ba da yawuna ba, kuma kar ki ɓoye min, ki zo ki sanar min, ni kuma insha Allahu zan ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Murmushin dole ta sakarwa mom tana wasa da yatsan hannunta ta ce mata, babu komai mom, na gode sosai. Mu ne da godiya a ‘yata. Domin ke kika cancanci a gode miki a kuma jinjina miki. Na san haƙuri kike da shi, amma don Allah ki ƙara akan wanda kike yi. Insha Allahu wata rana sai labari. Gyaɗa mata kai kurum ta yi ba tare ta sake cewa komai ba. Haulat kuwa da tun soma maganar mom ta ji zuciyarta ta kuntata. Wannan wani irin abu ne mom ke yi? Wai ita ce take buɗe bakinta mai tsada take ba mu wannan ƙazamar Zahidar haƙuri. To akan me? Me ma aka yi mata da za a bata haƙuri? Ita fa haushin Zahidan take ji, dan ji ta yi tamkar ta shaƙo wuyanta ta mutu. Mata sai shegen naci, an kore ki kin ƙi barin gida? Ko da yake kwaɗayin fa ina zai barta ta koma gidansu ta zauna. Haka Haula ta yi ta mitar ta a zuciya. Tana yi tana jefa wa Zahidar muguwar harara. Zahida kuwa idan suka haɗa idanu ta ga irin kallon da Haula take jefo mata, murmushi kawai take yi ta ɗauke kanta. Dama tana lura da tunda ta buɗe ƙofa take aika mata da mugun kallo. Ko gaishe da ita ma da ta yi sai da ta murguɗa mata baki. Duk da gaisuwar ma a ciki-ciki ta yi mata. Ita ma bisa tarsasawar mom ne da ta ga ta dafe kujera ba ta gaisar da Zahidan ba, shine ta tsawatar mata. Aiko babu shiri Haulat ɗin ta watsa wa Zahida gaisuwar da gwara ma bata yi mata ba. Ko da yake ita kanta Zahidan ba dan ganin idon mom ba, ai ba za ma ta amsa mata ba. Haka mom ta yi ta baiwa Zahida baki kafin suka miƙe suka wuce don ba su wani jima ba. Zahidan ma na ta fama da mom akan ta tsaya ta girka musu abinci, ta ce a'a kar ta wahalar da kanta. Ita kallon mai ciki ma take yi wa Zahidan, dan idan har ba gizo idanunta ke yi mata ba, to tabbas Zahida ciki ne da ita, amma za ta yi shiru da bakinta har zuwa shi gogon ya sanar mata. Don haka suka yi mata sallama suka fice. Suna fita ta kwashe ruwa da lemon ta mayar kicin, ta dawo falo ta kwanta. A ɓangaren Yasira kuwa duk inda take jin ba za ta iya tafiyar ta bar wa Fatu Bash ba, haka washe gari misalin 8:30 ta tattara komatsanta ta yi wa gidansa bankwana na tsawon sati 3. Wani kuka ne ya ƙwace mata lokacin da jirgin su ya tashi, yanzu haka za ta tafi ta bar Bash da Fatu. Idan ta tuna wannan abun sai wani sabon kukan ya sake ƙwace mata. Da Hajjo ta gaji da kukan nata ta tambaye ta, sai ce mata ta yi kanta ne ke ciwo, aiko ta rufe ta da faɗa. Saboda tana ciwo sai ta yi ta kuka.
Ba sai a sha masa magani a bishi da addu'a ba? Ita dai bata tanka mata ba har bacci ya kwashe ta. Baccin da domin dole ta ƙirƙire shi saboda ita dai ba za ta kasa daina kuka ba, ita kuma Hajjo bata fasa yi mata faɗa ba. Shi yasa ta gwammace ta yi baccin koda na ƙarya ne, sai kuma na gasken ma ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da jirgin su ya sauka a filin jirgi na Malam Aminu Kano. Shi ma Hajjo ce ta tashe ta. Sai ta sauke trolley ɗinta da Hajjo ta kamo suka fito. Suna fitowa suka tare mai tasi. Shata suka ɗauka har ƙofar gidan su Yasira. Da yake dama an san da zuwan shi yasa aka tanadar musu komai. Ɗaki guda Momi ta warewa Hajjo za ta zauna kafin su koma. Ita kuwa Yasira ɗakin ta da ta tashi nan ta sauka. An gyara shi tsaf kamar dama mutum yana rayuwa a cikinsa. Abinci aka jere musu akan dining table. Da yake mami ta san Hajjo ta fi son tuwo sai ta saka aka yi mata shi. Aiko Hajjo ta ji daɗi ta dinga aika mata godiya. Ita kam Yasira dambun kuskus aka yi mata. Sai kuma fefe cikin daban da aka yi wanda kowa zai ci. Bayan sun gama ne aka shiga gaishe-gaishe. Momi na sake yi wa Hajjo Allah ya sanya alkhairi. Sai kuma hira ta barke. Da dare bayan sun kwanta, Momi ta taka ta je ɗakin Yasira. Tana kwance bata yi bacci ba. Hawaye ne ma ke zuba a idanuwanta saboda tun ɗazu da ta shigo ɗaki take kiran wayar Bash baya ɗagawa. Ke kuma lafiya kika yi rigingine kina zubar da ruwan hawaye? Momi ta tambaya tana zama kusa da ita. Sai ta yunƙura ta miƙe zaune, hawaye na sake balle mata kamar an buɗe magudanar ruwa. Ido mami ta zura mata kafin ta ce, "Wai meye ne kike zubar da hawayenki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Momi, ba zan iya ba, ba zan iya wannan basajar ba, wallahi na gaji. Yanzu ki dubi wulakanci irin na Bash, ko ya kira ni ya ji yaya nake, mun sauka lafiya? Na kira shi tana ta ringin bai ɗaga ba saboda yayi sabuwar mata. Tun ba a je ko ina ba yana so ya juya min baya." Tsaki Momi ta ja kafin ta ce, "To sai aka yi mai sakarya, shine kika zauna kina asarar da ruwar hawayenki a banza? Zauna ki kashe kanki, kin ga sai ki ba su filin da za su sakata suwala ko? Ke kuma ko oho kin tashi a tutar babu. Menene amfanin zuwan da nace ki dage Hajjan sai ta taho da ke? Ni na san shirin da nake yi miki. Ai ba zama zan zauna na yi ba. Yanda na faɗa miki ban zauna da kishiya ba, ke ma ba za ki zauna da ita ba. Ita ma Hajjo kar nake kallanta, ki bar ni da ita kawai. Yanzu dai mu fara magance waccan matsalar kafin na waiwayo kan ita oganniyar mai sakawa a yi auren." Sai ta kai hannu ta shiga goge hawayen nata tana faɗin, "To yanzu Momi me zaki iya yi a kai? Ni fa wallahi bana son na buɗe ido na ga shegiyar yarinyar can, ji nake yi kamar mutuwa nake yin tozali da ita. Wallahi Momi, idan na ci gaba da kallonta hakan ka iya haifar da ɗaukewar numfashina. Na tsane ta, bana son ta kwata-kwata. Gashi nan tun ba a je ko ina ba, a dalilin ta Bash ya juya min baya. Yaya zan yi? Na shiga uku Momi." Sai ta rushe da kuka. Janyo ta Momi ta yi jikinta tana ɗan bubbuga bayanta kafin ta ce, "Na ce ki kwantar da hankalinki ko, komai zai zo mana da sauƙi. Idan aka kwana biyu akwai inda za mu je da ke, kukanki zai zo ƙarshe. Sannan batun ba da ƙafa ki ma janye wannan, ki fito ki nuna mata ke fa ba ƙaunar ta kike yi ba, kuma a shirye kike ki saita mata hanya yanda kike ke kaɗai a gidan Bash a baya. Haka za ta tafi ta barki yanzu ma." Kallon Momi Yasira ta yi bayan ta ɗago da kanta tana furta, "Momi, wajen boka za mu je kuma?" "A'a, ni dai bana so, ba boka ba ne, wannan malami ne masu zaman soro. Kuma in har ka je da matsalar ka, to fa ana dacewa. Ki kwantar da hankalinki kin ji, komai zai warware." Sai kawai ta ɗaga mata kai nan ta sake rarrashin ‘yar tata kafin ta fice daga ɗakin. Yasira kam ta jima a kwance tana tufka da warware yadda za ta fatattaki Fatu daga gidan nan. Gefe guda kuma zuciyarta na sake kunci saboda yadda ta sake dannawa Bash kira har sau uku bai ɗaga ba, kuma bai biyo ta ba. A haka dai bacci yayi awon gaba da ita. A ɓangaren Bash kuwa tun bayan da ya sauke sa a airport sai ya wuce wajen aiki, bai ma yi niyyar shiga yau ba, sai kiran gaggawa ya riske shi. Ko Fatu bai sanarwa ba ya wuce kansa tsaye. Inda ya taki sa'a ma kafin ya fito daga gida ya yi wankansa ya kuma shirya don tsab da shi yake. Shi ya sa kai tsaye ya wuce can wajen aikin nasa. Bai koma gida ba sai wajen ƙarfe 5 na yammaci. Sai lokacin da yake sanarwa Fatu uzurinsa, bata nuna damuwa ko fushi ba. To fushin me ma za ta yi tunda wajen nema ya wuce? Fatan dankalin Hausa ta yi da wake, sai alayyahun da ta zuba a ciki da nama, sai kuma busasshen kifi. Shi ta zuba masa bayan ya watsa ruwa. Ya sha kuwa sosai, ya dinga zuba mata santi har da tsokanar ta, wai ita ina ta koyi girki ne haka. Ta ce, "My dear, kar fa santi ya kashe ka, irin wannan zuba santi haka." Ta yi maganar tana sakin dariya kaɗan, sai da ya muskuta ya gyara zamansa, kasancewar a ƙasa suke cin abincin ya ce mata, "Da gaske fa babu wani santi da nake yi, don Allah ina kika koyi girki haka? Kin ji koyon da duk abin da kika sarrafa yake neman tsinke min kunne saboda daɗi?" Wannan karan dariya ta yi mai yawa.
Tana ba shi amsa da faɗin, a gida mana, mama ce take hora ma a kansa, a cewar ta girki na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kankarowa mace martaba a gidan aurenta. Wannan zancen nata haka yake sweet, ai abinci duniya ne musamman idan aka samu wacce ta iya sarrafa shi. Habawa, matuƙar daɗi kenan. Ta sake darawa, a haka suna hira jefi-jefi ya kammala cin abincin. Don ita hirar kawai ta taya shi, saboda ta riga da ta ci nata, tana gamawa da zafinsa ta wawwarɓa. Zaman hirar falo suka sake dasawa sabuwa, ba su suka shiga ɗaki don kwanciya ba sai wajen ƙarfe 9:30 na dare. Abin da ya sa kuwa duk kiran da Yasira ke yi masa bai ji ba, wayarsa na silent ne. Lokacin da za su shiga wani mitin ne ya saka ta a silent ɗin, saboda kara dame shi, da ya fito kuma ya manta bai cire ba. Yanzu kuma da ya dawo gida ya cire ta aljihu ya ajiye ta akan bedside drawer, sai kuma bai ƙara waiwayar ta ba. Sai da suka zo kwanciya ne ya ga tarin miss calls ɗinta, sai ya ji babu daɗi. Shi ya kamata ya kira ta ko don ya ji yaya suka sauka. Ko Hajja ma bai kira ba, sai kawai ya danna mata kira. Sai dai lokacin Yasira ta jima da yin bacci, haka wayar ta ƙaraci kara ɗinta ta mutu, sai ya ajiye da zumar da safe sai ya kira ta har da Hajjo. Washe gari kuwa da safe bayan ya je sallah ya dawo ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran Hajjo, sai ta kusa katsewa ta ɗaga don tana zaune a kan sallaya tana lazumi. Barka da asuba Hajjo, fatan an wayi gari lafiya, fatan kun sauka lafiya kuma. Duk jera mata tambayoyin biyu a lokaci guda. Da murmushi irin nasu na manya a fuskarta ta amsa masa da lafiya lau, tana tambayar Safatu, ya amsa mata da tana nan ƙalau, ta ce ma a gaishe ta. A sakenta ta amsa sannan suka yi sallama, sai ya mayar da akalar kiran ga Yasira, amma har ta katse bata ɗaga ba, haka ya sake danna kiran. Dab da za ta yanke ta ɗaga tana sakar masa kuka, ai sai ya ruɗe ya shiga tambayar ta menene ya faru. Ta ce saboda kayi wata matar kake wulaƙanta ni ko? Jiya ko ka kira ka jiya ya muka sauka, sannan na kira ka kaki ɗagawa saboda kana tare da autar mata ko? Dafe goshinsa ya yi, jinyar take neman birkice masa lokaci guda. Me ke damun Yasira ne wai? Ya ce ki yi haƙuri ba da nufi ba ne, kin san ko mata 100 na yi ba zan wulaƙanta ki ba, amma ai gashi kayi ko? Sai ya yi saurin katse ta da faɗin, kin ga Yasira, don Allah kar ki nemi dawo da abin da na san kin ajiye shi a gefe. Fatu ba ta shiga haƙinki, ballantana ki yi tunanin ita ce ta saka ni ƙin kiranki. Ko Hajja ban kira ba, sai yanzu na kira ta sannan na taɓo ki, don Allah kar ki yi min hayaniya. Yana gama maganar ya kashe wayarsa. Sororo Yasira ta yi tana bin gilashin wayar da kallo. Kut kan bala'i, aiko zai san yayi da yar halak don wallahi ya taro match. Haka ta dinga sababi har momi ta aiko mai aikinta ta yi mata magana ta fito su karya. Da kyar ta motsa ta fice, idanuwanta dishi-dishi take gani. Ga wani jiri da ke kwasarta yana son kayar da ita. Daurewa kawai take yi tana cijewa har ta isa wajen. Tun kallon farko da momi ta yi mata ta tabbatar ba lafiya ba. Amma tuna maganar ta jiya sai ta ƙi tambayar ta damuwarta, gudun kar ta kwance musu zani a kasuwa. Plantain ne aka soya sai dankalin turawa da kwai, gefe guda kuma farfesun kan rago ne. Kowa ya ɗebi wanda zai iya ci. Hajja kam momi ce ta zuba mata, ta haɗa mata da kakkauran shayi. Yasira kuwa cusawa kawai take yi ba tare ta gane ɗanɗanon abin da take ci ba. Bashko yana katse wayar ya ja guntun tsaki, bai san me yasa ba yanzu take neman dawo da fitinar ta ce masa ta ajiye ta. Ji yake ba zai iya ɗauka ba, ji yake a shirye yake da ita da dukkan abin da ta zo da shi. Wayar ya ajiye ya miƙe ya naɗe daddumarsa ya koma ya kwanta. Domin ba da wuri zai fita ba, amma hakan bai hana Fatu ƙoƙarin shirya musu abin kari ba, duk da ita ƙarfe 8 za ta fita makaranta, amma bata bari ta koma ba. Sai ta shiga gyaran gidan, bayan ta gama tsaf ta shiga kicin ta soma haɗa musu breakfast, sannan ta yi wanka ta zura kayanta, lokacin har ƙarfe 7:30 ta kawo kai. Karyawa ta zauna ta yi, tana gamawa ta leƙa ta tashi Bash tana yi masa sai ta dawo. Kuɗin mota ya zaro ya miƙa mata ta fice, shi kuma ya sake mayar da kai ya kwanta. Ba shi ne ya tashi ba sai ƙarfe 10 da wani abu. Wanka ya fara yi kafin ya karya sannan ya fice wajen aiki. Yasira kuwa bayan sun gama karyawa ɗaki momi ta kira ta, nan take tuhumar ta lafiya, sai ta kada baki ta faɗa mata dukkan abin da ya faru tsakaninta da Bash. Wani iri momi ta ji, amma haka ta dake ta ƙi nuna wa Yasiran. Sai ta shiga lallashinta da ban baki, tana kuma tabbatar mata kukanta ya kusa zuwa ƙarshe, don gobe za su je wajen malam, kuma tana da yaƙinin komai zai zo ƙarshe. Kukan da ake neman sanya ta sai dai ya koma kansu ba dai ita ba. Da wannan magana ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi kuma hankalinta ya kwanta. Bayan sati 2 a ɓangaren Wahida, shirin biki suke yi na Sajida ƙanwar Taj.
Ita ce can ita ce nan, babu zama, domin duk wani abu da ake yi na shirin bikin sun janyo ta ciki. Musamman Sajida da dama ita Wahidar mutuniyar ta ce, ‘'yan uwa na nesa da na kusa duk sun zazzo. Ranar Juma'a suka yi kamu da gada, Asabar aka yi dina, Lahadi aka yi ɗaurin aure, da dare aka miƙa amarya gidanta, taro ya watse. Tun a wajen kamu wata 'yar Hajiya Mama take kallon Wahida. Ta gane ita ce Wahidar TikTok mai ingiza mata kan gwadaban shaiɗan. Dan ba za ta manta ba, wata ƙawarta sanadin ɗaukar zigar Wahida aurenta ya mutu. Yanzu haka tana gida kusan wata 3 kenan. Sai da ta san yadda ta yi ta tambayi Sajida alaƙar su. Bayan ta ji cewar matar Yaya ta ce, ta sha mamaki sosai, saboda ita lokacin da aka yi auren sa ba ta ƙasar, da ta dawo kuma Allah bai nufa ta zo ba har yanzu. Don ko san da ta haihu ta so zuwa ma, amma bata samu dama ba. Sai yanzu ne da bikin Sajida ya taso ta ce sai ta zo. Suna ma da exam, amma haka ta tattago ta taho bikin. Wai ni kam Sajida matar Yaya Taj tana da tarbiyya kuwa? Bakinta da ya kasa riƙe maganar ta amayar, sai ta ga Sajidan na yi mata wani kallo sheƙeƙe. Ke ni fa karki fassara ni, ba da wata manufa na faɗa ba, bari ki ga wani abu. Sai ta zaro wayarta ta kunna data ta shiga manhajar TikTok ta kunna mata bidiyo ɗin Wahida. Sai ga Sajida ta yi sororo ta saki baki da hanci tana kallo. Abin sai ya ɗaure mata kai. To me yasa Anti Wahida za ta yi haka kuwa bayan ita ta riƙe aurenta gamgam? Wannan ai zamba cikin aminci ne. To kin ga dalilin tambayar ki. Abin da yake damuna, ina ta neman hanyar da zan ga matar nan na yi mata nasiha, saboda wallahi kashe aure take yi, kuma ina da tabbaci ita ba haka take yi wa nata mijin ba. Yarinyar mai suna Safna ta faɗa ranta na ƙuna. Wallahi ta bani mamaki. Ke idan kika ga yadda take yi wa Yaya biyayya sai kin kama baki. Wallahi da zai ce mata ta kwanta ya taka bayan ta ya wuce sai ta yi. Amma shi ne take horewa matan wasu kunne, ko da yake su ma da laifinsu ai da suke ɗaukar maganar ta. Ni kam zan so na je gidanta na haɗu da ita, cewar Safna. Sai dai Hamid ya raka ki. Kin gani yanzu babu dama tunda an ɗaure ni da igiyoyi har guda uku. Ai ina nan har sai ranar Alhamis zan koma, zan je na yi ko kwana ɗaya ne a gidansa kafin na wuce yanda zan fi samun sakewa da ita. Safna ta faɗa, gaskiya dai kam, ni da yake bana kallon waɗannan abubuwan shi yasa, ai da na gani wallahi sai na faɗa wa yaya ya ɗauki mataki tun kafin abin ya rincaɓe. Sajida ta faɗa tana kallon Safna. Safna ta ce gaskiya kam. Safna kuwa alwashi ta sha sai ta yi wa Wahida kaca-kaca, don ita ba nasiha za ta yi mata ba, za ta yi mata gargaɗi ne kuma ta tsorata ta akan in dai bata daina ba sai ta tona mata asiri a wajen Taj da Hajiya Mama. Ta san in dai tana son zaman aurenta ba za ta so haka ba. Aiko bayan an watse daga biki, Safna ta ce za ta je gidan Taj ta kwana, babu wanda ya kawo da wata manufar za ta je, tunda ba su san me ke faruwa ba. Hajiya Mama ta saka Taj ya tafi da ita sanda zai wuce, ta kuwa ji daɗin hakan sosai. Da fara'a Wahida ta karɓe ta tana mata faran-faran, ita kuwa Safna ji take kamar ta shaƙe wuyanta don haushi. Ɗaki ta bata wanda za ta kwana a ciki. Safna na jiyo sanda Taj ke wasafowa Wahida wani ƙaton umarni. Ba tare ɓata lokaci ba kuma ta bi, don idan ba gizo idanunta suka gano mata ba, kamar da rawar jiki ma ta tafi don yi masa abin da ya ce ɗin. Aiko ta ja kwafa tana kissima yadda za ta bi ta kasara Wahida ta tona mata asiri, don wallahi sai duniya ta gane abin da take aikatawa gangan ne. Sai wanda suke bin bayanta sun fahimci me take aikata musu. Alwashi ta ce, kuma sai ta cika za ta bar gidan. Ta ma fasa yin kwana ɗayan, za ta zauna ne har sai ta samu abin da take so. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.